إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Salam, a wannan dare na 16 ga watan Ramadan, bayan kammala azumi na 15 kenan. Muna fata Allah ya mana jagora domin haɗin daidai da aikata daidai. Jiya mun tike ne a aya ta nawa ne? 100 da ta kai 100 ko? 109. Ma'ana mun kai wa aqimus salata wa atu zaka. Za mu tashi inda Allah ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ya isa. Har yau dai kun ji an ambaci kalmar Yahudu ko? Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wa qalu lan yadkhula aljannata, sai suka ce ba zai shiga aljanna ba illa sai wanda ya kasance shine man kana hudan ay yahudiyyan. Wannan kuma magana ce ta Yahudawa, su suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Wannan au nasara shi ma maimakon a ce wa qalatin nasara lan yadkhula aljannata illa man kana nasara, sai aka ce au nasara. Mana maganar mutane biyu ne. Yahuda suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, su ma nasaru suka ce ba mai shiga aljanna sai ba nasare. Mun gane ko? Shine wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ba ana nihin ba Yahudawa ne suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko nasara. A'a, su Yahudawa ta suka yi ba mai shiga sai ba Yahudi, su ma nasaru suka ce ba mai shiga. Nasaru yana nihin Kiristoci ko mu ce Nasarawa ko? Nasarawa suka ce ba mai shiga aljanna sai ba nasare, sai Kirista kenan. To wannan magana da suka faɗi gaskiya ne? Ha? Ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi? Haka ne magana take? A ƙarya ce. Shi yasa Allah ce tilka amaniyuhum. Mun gane ko? Tilka amaniyuhum, wannan kamar raddi ne Allah ya musu.
Cewa da abin da suka faɗi ba haka nan ba ne, wannan dai kawai ba komai ba ne sai dai burace-burace. Mun gane ko? Shi yasa ya ce qul hatu burhanakum, da ya ce tilka amaniyuhum ay tilka ahlamuhum walakinnaha laysa tatahaqqaq. Yace wannan ba komai ba ne sai burace burace, amma ba wani abu ba ne wanda zai tabbata cewa kawai daga sun faɗi sai abin ya zama haka. Shi yasa ya ce qul, ka ce musu, hatu burhanakum, ku zo da hujjarku, in kuntum sadiqin, in har da gaske ne abin da kuka faɗa. Duk wanda ya ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, to ya je kawo hujja, ina ne Allah ya faɗi haka, wani hadisi ne tabbatar da haka? Ba za su iya kawowa ba. Kuma Kiristoci da kuka ce ba mai shiga aljanna sai ba Kiristi, sai dan menene, sai ba Nasari mai Kiristanci ko? To kuma ku kawo hujjar ku in kuntum sadiqin, har inda gaske ne wannan magana da kuka faɗi haka ne take. To wannan ya nuna mana cewa me inda za a bari kowa ya faɗi abin da ya ga dama sai abin ya zama gaskiya, ai da duniya ta rikice ko? Ko mutum sai ya zo ce kaza kaza ne, shikenan, babu hujja, babu komi. To wannan yana nuna mana asali in ka faɗi abu, mun gane ka ba da wani labari, to ana buƙatar wace hujja ka dogara da ita ka ba da wannan magana. To sai dai in ka tashi ba da hujjar, ba wani tatsuniya ba za ka yi, ba wani mahalki ba za ka kawo, kamar yadda 'yan sufaye suke. In ka tambaye su hujja, menene dalilin cewa Salatul Fati ta hi Qur'ani, sai su ce ai an yi mahalki kaza kaza kaza. Wannan hujja ce? Ba hujja bace. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law yu'tan nas bi da'wahum ladda'a rijalun dama qaumin wa amwalahum, lakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankar. Inda mutum kawai da ya ce abu kaza ne sai a sallama mai, da wani sai ya zo kawai in ya ga kuɗi da yawa ya ce nashi ne, sai a ɗauka a bashi. Ko sai ya zo ya ga gidanka kawai ka kare shi ya yi kyau, sai ya ce nashi, za a sallama? Sai ce lakin albayyinatu alal mudda'i, wanda ya ce abu haka yake to ana bin shi bashin hujja. Don haka musulunci ana gina shi ne akan hujja. Hujja kuma qala Allah, qala Rasul, qala sahabatu, laysa bitamwih. Sai ya ce mi? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kenan Allah ya karyata wannan magana ta su, sai ya ce bala, ai laysa al-amru kama taz'amun ayyuhal yahud wan nasara, ai al'amarin bayan da ba kamar yadda kuke ambato ba ne, ba kamar yadda kuke faɗi ba ne. Abin yanda yake shine man aslama wajhahu lillahi, kullu man istaslama lillahi bitauhidi wal khudu'i wat ta'ati, wa hadha huwa ma'ana kalam al-islam ko kalimatul islam. Abin yanda yake shine duk wanda ya fuskantar da kansa zuwa ga Allah, ma'ana shine ya sallama ma Allah da tauhidi, ma'ana yake yi ma Allah da'a da kaɗaita shi tare da kaskantar da kai da yin da'a da dukkan abin da Allah ya umarce shi da shi, wanda ya ce wannan shine ma'anar kalma ta Islam. Islam shine mutum ya sallama ba abin da zai yi sai abin da Allah ya ce, abin da Allah ya ce bari kuma zai bari, shine musulunci. Sannan wa huwa muhsinun, a yayin da ya ba da wannan sallamawa, wa huwa muhsinun ay ya'budullaha wa yuti'uhu ka'annahu yarahu raghma annahu la yara Allah. To shine malamai suke cewa man aslama wajhahu lillahi, nan ana nihin mi? Wanda yayi ibada dan Allah, ma'ana ba wani da aka ce wajhahu shine ai in kai nihin tahiya wani wuri ko can zaka fuskanta ko, to shine wanda ya fuskanci Allah, ma'ana Ya nufi Allah kaɗai da ibadarsa, wa huwa muhsinun,